Ja mu muje jangwar zuwa jihar mu, yau Katsinawa ka gwada kishin mu. Mun yarda da kai ba a raba mu, Mahadi kai ne ke tsare haƙƙin mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 22, kuma ala kulli halin mafita shine a haskaka ma mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu inganci da sahihanci ta yadda ake mulkarsu ta kuma yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai ikirarin faɗa da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma shugabanci bisa ga adalci da tausayi da amana. A wannan fitowa, insha Allahu, fitowa ce mai taken alamomin tambaya akan yadda ake sarrafa kuɗin tsaro a jihar Katsina. Me ya ja wannan? A cikin fitowarsa ta wani shiri mai suna Masari Hadimin Al'umma, wanda kafar gidan talabijin na Liberty Abuja suka gabatar, sakataren gwamnati Malam Mustapha Inuwa ya yi ikirari da kansa cewa dukkan kuɗaɗen da yake sarrafawa na security, ko kwabo ya bayar, wanda aka ba kuɗin nan sai ya sa hannu. Ku saurara ku ji wannan magana tasa.
Bisa ga ɗabi'a muka al'adarmu, duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu. Ba ka da wanda za mu ba kuɗi ba tare da ya sa mana hannu a takarda ba.
To baki dai shi ka yanka wuya, kun ji abin da sakataren gwamnati da kansa ya faɗa. Saboda haka a kai tsaye za mu shiga cikin wannan gabatarwa da ba da labari na farko. A wata rana mai kamar haka, 25 ga watan 7, shekara ta 2017, ya gabatar da kasida mai reference number SEC 349/T.1/15, inda yake ba da labarin cewa akwai wani operation, joint security operation, wanda ake yi a wannan lokacin, kuma yana bukatan a bashi miliyan 20 da ya baiwa jami'an tsaro saboda ci gaba da wannan operation ɗin. Amma abin mamaki, gwamna ya ba da izini kuma an saki kuɗin nan. Amma kamar yadda yake ikirarin cewa ana sa hannu kafin a karɓi kuɗin nan, takaddun da ke hannu ingantattu tun daga release na wannan kuɗi har zuwa voucher ta nuna cewa ba a ma sa ma voucher hannu ba, kuma an ce dama za a ba da kuɗin nan ne a bataliya ta 35 da ke garin Katsina. Ba mu ga signature head of bataliya ba, ba mu ga signature accountant ba, ko finance officer na wannan bataliya. Kuɗi kam an fitar da su. Sannan sai ranar 31 ga watan 1, shekara ta 2017, sai rubuta cewa dama gwamna a baya ka bani izini, ka ban miliyan 30 don in riƙa biyan kuɗin diyya na duk wanda ya kawo bindiga. To ina sanar da kai cewa wannan kuɗi da ka ban sun ƙare. Ina ya rubuta wannan? A ƙasidar sama SEC 349/temporary file.3/7. A sanadiyar haka nake nema mai girma gwamna ya ƙara mani miliyan 20 in ci gaba da baiwa masu kawo bindigogi, in ba su diyyar bindigoginsu. Sannan ina kuma buƙatar ka ƙara man dubu miliyan 30 don in baiwa jami'an tsaro, ya ƙara musu ƙaimi su ci gaba da aiki na ceton rayuka. Kuɗi jimla miliyan 50.
Amma ya kamata masu kallo sun shin wani irin bindigogi ne. Ga wata takarda a hannuna mai kwanan wata 28 ga watan April 2017 daga wata cibiyar jami'an tsaro da ke aiki Katsina. Cibiyar nan ta ce tana so ta ba da labarin cewa lalle sun anshi bindigogi masu toka guda 19. Bindigogin toka. Bindigogin nan su ne sakataren gwamnati ya ce a ba shi miliyan 20 ya biya masu su. Ita wannan bindiga ta toka guda 19, ban san kuɗin bindiga ba, amma dai kila a haukana bindigan ta ƙura a daka ta kai 50,000. In ka tara gaba ɗaya kuɗin 200,000 kenan. Dan in dai za ka kawo bindigar doka a toka a baka miliyan 2 ko a baka miliyan 1, ai an baka kuɗi AK-47 kenan. Saboda haka ta'addanci sai abin da ya gaba. Sannan babu inda aka nuna cewa ga sun ce inda aka ba wanda ya karɓi miliyan 30, da kuma shi da yake cewa zai biya kuɗin wanda suka maido bindigogi, ba mu ga sunayensu ba, ba mu ga sa hannunsu ba. Kuma kamata ya ma akwai hotunan wa'annan bindigogi a gane cewa ba bindigogi ne gaskiya, bindigogi ne na masu farauta, na masu bin bayan sarki ranar sallah, wa'anda ke harba masu toka. Sannan idan aka diba wata kasida da ya gabatar mai reference SEC 258/8/T-1/29 ta 24 ga watan 12 2017, ya nemi mai girma gwamna cewa ma'aikatar tsaro ta tarayya za ta buɗe wannan bataliya ta 38 ta 35 da ke Katsina brigade. Za ta buɗe brigade na 17 da ke garin Katsina, ba bataliya ba, brigade na 17 da ke garin Katsina. Kuma yana buƙata kuma yana ba gwamna shawara a baiwa ma'aikatar tsaro ta Najeriya tallafi da taimako da assistance na miliyan 150 don su samu damar buɗe wannan brigade. Kuma a wannan ranar, a wannan lokacin, take yanke gwamna ba da cewa a ba ma'aikatar tsaro miliyan 150 don su buɗe brigade ta 17. Ni dai na san in za a buɗe brigade wani abu ne, harka ce ta sojoji gaba ɗaya. Kuma inda za a diba bajet ɗin ma'aikatar tsaro za a tabbata akwai kuɗi. Duk wata brigade za a buɗe ba a cikin dare ake buɗe ta ba, sai an yi shawara, sai an tantance, sai an san me za a yi, sai an san suwa za a kai, sai an ba da budget. Defense suna da budget ɗinsu, amma yau ga sakataren gwamnati ya ce ya baiwa Ministry for Defense miliyan 150 don su buɗe brigade na 17 a garin Katsina a kasida mai SEC 258/T.1/29 mai kwanan wata 24 ga watan 12 shekara 2017. Ita ma dai ga release, amma sauran takardu ba inda muka ga Ministry for Defense ta rubuta cewa ta karɓi wannan kuɗi, ko kuma wani jami'in ta ya sa ma voucher ya cewa ya karɓi wannan kuɗi. Idan aka sake diba wata kasida wadda ya rubuta mai SEC 349T.3/8, abin mamaki sai ya ce wai a wannan yana neman a ba da shi ma miliyan 20 ita ma saboda a ba masu bindigogi. Bindigogi nawa? Allahu alam. A wani lokaci? Allahu alam. Waye jagoranci? Allahu alam. Suna wanda ka sama don bindigogin nan? Allahu alam. Ina su gina su? Babu. Amma ga inda gwamnati ya ba da approval cewa a ba da kuɗin nan, kuma an ba da su miliyan 20, kuma ga release a jikin voucher ba sunan wanda ya sanya hannu. Sannan a wata kasida kuma mai kamar da haka mai SEC 322/T.2/131 mai kwanan wata 28 ga watan 12 shekara 2016, ya ce yana son a bashi miliyan 52 da dubu 73 da naira 406 da kuma 20 don ya baiwa jami'an tsaro da ke garin Katsina tallafi. Tallafi ko na menene? Allahu alam. Sannan a wata kasida mai kama da haka Mai kwanan wata 4 ga watan 1 shekara 2016, mai reference number SEC 2B volume 11/572, mai kwanan wata 4 ga watan 1 shekara 2016, ya ce yana son miliyan 24 ya baiwa jami'an tsaro abin da aka saba. Ga takarda, gwamnati ya ba da izini, an cire kuɗi, sannan an ce ma a ba da kuɗin nan a cikin gaugawa. Shi ma ne rubutun da aka yi, a ba da kuɗin nan. Gwamna ya ce a ba da kuɗin nan a cikin gaugawa. Saboda haka ba wata wata, ga release, an fitar da kuɗi, amma babu alaman sa hannu wanda ya karɓi kuɗin nan. Ina maimaita wannan saboda shi sakataren gwamnati a farkon wannan fitowar mun sa maku muryarsa, ya ce duk kuɗin da ya ba da sai da wanda aka ba kuɗi suka sa hannu. Har yanzu mu ga sa hannun jami'in tsaro ko ɗaya ba, ga kuɗaɗe miliyoyi suna ta fita. A ci gaba dai, wata rana mai kamar kwana 4 ga watan 1 shekara ta 2016, ya ƙara cewa a ba shi kuɗi miliyan 24 zai baiwa ƙungiyoyi na jami'an tsaro, wanda ya sanya su a matsayin 'yan sanda, SSS, Army, NSDC, FRC, FRSC, NDLEA, prison, immigration, OC Mobile, vigilante, logistics. Haka yake jera sunayen nan. Ko wani lokaci ma cikin wata sai a karɓi wa'annan kusan su uku. Wannan ma ga ta miliyan 24, ga ta da release ɗinta, voucher ba wanda ya sa hannu. Ya saba ma kalamansa na cewa duk kuɗin da ya ba da sai an sa masa hannu. Ga kuma wata kasida ita ma da ya gabatar, wadda yake neman gwamna ya ba shi izini ya kashe, a ba shi miliyan 390 ya gyara motocin da suka lalace, motocin 'yan sanda da na sojoji da na SSS da civil defense da Nigerian Air Force da NDLEA. Kuma a ƙara mashi miliyan 67 da dubu 168 domin mi? Domin a gyara motoci 50. Ita wannan miliyan 390 don a sayi motoci sababbi Toyota Hilux direct purchase. Su kuma miliyan 67 da dubu 900 don a yi gyaran motoci guda 50. Ya ba da adadin motocin, kowace cibiyar tsaro ga iya motocin da za a gyara mata. Ga kuɗin nan gwamna ya ce shi ma ya bayar a bayar. In ka haɗa kuɗi sun koma miliyan ɗari huɗu kusan da sittin a bugu guda. Shi ma ba mu ga inda aka gyara motocin nan ba, ba mu ga jami'an nan na tsaro kuɗaɗen da aka ba su kowa ya gyara motocin, don ya ce cikin kuɗin nan zai ba 'yan sanda miliyan 27 da dubu 262 su gyara motoci. Motoci na su gyara motoci 15. Zai bai wa sojoji miliyan 16 da dubu 630 su gyara motoci 11. Zai ba SSS miliyan 6 da miliyan 6 da dubu 694 su gyara motoci biyar. Zai bai wa civil defense miliyan 10 da dubu 700 su gyara motoci 10. Zai bai wa Nigerian Air Force miliyan 1 da dubu 661 su gyara motoci biyu. Zai ba NDLEA miliyan 5 su gyara motoci bakwai. In ka haɗa kuɗin gyaran motoci miliyan 67 da dubu 968. Gwamna ya ba da izini, ya ba da umarni, ya yadda an ba da kuɗin nan, an cire kuɗin nan, ga release ɗinsu. Amma ba mu ga inda jami'an tsaro suka sa hannu cewa sun karɓi wannan kuɗi ba daga hannunsa. Ba mu ga inda aka rubuta lambar motocin nan ba da chassis number ɗinsu da engine number ɗinsu a matsayin za a yi masu gyara. Sannan an ba da izini a sai motoci guda 20 Hilux akan kuɗi miliyan 390. Su ma ba mu ga inda aka sayi motocin nan ba, daga ina aka saye su, nawa aka saye su, wani kamfani aka ba, wace wa aka ba kwangilan, babu, ba inda aka sanya hannu. Amma ga wannan takardu, ga voucher, ga release, ga approval na gwamna, babu inda aka ce an sa hannu an karɓi wa'annan kuɗaɗe. Tafiya ta tafiya, ga operation sharan daji. Operation kusan kala biyar ke akwai a garin Katsina yanzu. Operation Mesa, wanda da kan shi a wata kasida ga ta nan gaba yake cewa Operation Mesa ya yi collapse. Amma bari ku ji kuɗin da aka kashe Operation Mesa, kaɗan daga cikin kuɗin. Yanzu Operation Sharan Daji ya rubuta cewa Ran 27 ga watan uku shekara ta 2016 a bashi miliyan 49,800 don mi a yi Operation Sharan Daji, kuma gwamna ya bayar. 5 ga watan 5 shekara ta 2016, shi ma Operation Sharan Daji, nawa yake nema? Miliyan 49,800. Shi ma gwamna ya amince ya bayar, an ba da release, an ba shi kuɗin. Ga wata ma kasida, 9 ga watan 6 shekara ta 2016, Operation Sharan Daji, shi kuma ya rago yanzu, imani ya shige shi daga miliyan 49 ya kuma miliyan 24,900. Sai kuma tafiya ta tafiya, imani na nan ya karu. 15 ga watan 6 shekara ta 2016, shi ma kuɗi sun koma Operation Sharan Daji miliyan 24,900. Sannan ga wani Operation Sharan Daji, shi kuma nawa? 1 ga watan 2 shekara ta 2016, imani ya karu miliyan 20,500. Sai kuma agaji, tallafi, taimako zuwa ga cibiyoyin tsaro da ke garin Katsina, miliyan 40,971,300, ranar 14 ga watan 1 shekara ta 2016. Sannan ga wata kasida mai reference number SEC 322/T.1/127, shi kuma Operation Mesa, yana baku labari Operation Mesa ya yi collapsing, saboda haka akwai sabon operation da za a yi yanzu. Kuma yana ganin ya yi collapse ne saboda kuɗin da ake ba jami'an tsaro sun yi kaɗan, saboda ka sun tashi daga tsohon alkawari na miliyan 40 zuwa imanin alkawari miliyan 20. Yanzu ya maida, ya ce gwamna ya maida abin nan miliyan 68, kuma gwamna ya ba da cewa a riƙa ba su miliyan 68. Ya faɗi 'yan sanda da SSS da army da civil defense da vigilante da kuma monitoring committee, kuɗaɗen da aka ba kowane daga cikinsu. Ga release, ga approval, ga voucher, ba sa hannun sunan kowa wanda ya karɓi kuɗin nan. Sannan ga wani kuma, shi ma tallafi da agaji da taimako zuwa ga cibiyoyin jami'an tsaro, miliyan 30, mai reference number SEC 86A stroke volume 1 stroke 137. Wata rana? 22 ga watan 9 shekara ta 2017, mai girma gwamna ya ba da approval, an cire kuɗi, ga release kuma ga vouchers, ba sunan wanda ya sa hannu. A ikirarin da yake yi farkon fito wannan cewa duk kuɗin da aka yi na security, wanda ya anshi kuɗin nan ko da kwabo ne sai ya sa hannu, babu sauran sa hannu da muka gani har yanzu. Sannan gashi nan an ce wai za a je Jibiya. Jibiya tana makwabtaka da Zamfara, kuma ana gudun cewa masu satan shanu da 'yan ta'adda za su iya ɓullo Katsina ta cikin Jibiya. Yana buƙata a bashi miliyan 52,800 a ranar 17 ga watan 11 shekara ta 2017, a kasidarsa mai reference SEC 337/T1/160, an ba shi kuɗin nan miliyan 52,800. Ga approval, ga release, amma babu a jikin voucher, ba sunan wanda ya karɓi wa'annan kuɗi. Sannan akwai wannan shine ƙarshen kuɗaɗe. Wallahi wannan samfari ne, irin wa'annan takaddun akwai su sun fi 210, dukkansu na kuɗin da aka cira ne. Kuɗin da yake ƙarya cewa farkon fitowarsa cewa duk abubuwan da Mahadi ya faɗa kici 90% ba gaskiya ba ne ba. Ya ce in ma akwai alamar gaskiya, alama ce ta telefon, kuma ita ma abin da Mahadi ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Ga takardu nan dukkansu shi ya ruwaito su da sa hannunsa da yadda gwamna da release, duk an cire kuɗin nan a matsayin tallafi ga jami'an tsaro. In ka tara wa'annan kuɗin, su ne nake muku maganan cewa billahi ina nan akan magana ta cewa an yi wadaƙa, an yi sama da faɗi, an yi cuta a cikin harkokin kashe kuɗi na tsaro wanda suke ƙarƙashin kulawa da sarrafawa da kashewa da tattarawa da ajewa na sakataren gwamnatin jihar Katsina, Malam Mustapha Inuwa.
Wallahi mutanen garin Katsina, ku fahimci cewa inda kuɗin da ake cewa ana ba jami'an tsaro ana kashe su a rayuwa ta mutanen Katsina, jihar Katsina, wallahi da kunci ya ragu, da talauci ya ragu, da hasada ta ragu, da an samu zaman lafiya. Daga ƙarshe, mai girma gwamna, kai yayana ne, in sunanka ya ɓaci zai shafe mu ko ba daɗe ko ba jima. Kuma kai aka zaɓa, kai yake da hurumin mulki. Wallahi babban matsalar Katsinawa shine sakataren gwamnatinka. Zai kai ka ya baro ka, zai maka fentin da bai wankuwa, zai ɓata ma sunan da baka iya gyarawa. Kana da asali, kowa ya san asalinka. Ba ɗabi'a ka bace ba irin wannan badakalar da ake yi da sunanka. Ba a san ka da wannan tarihin ba. Ka ceci kanka, ka ceci mutanen Katsina, ka ceci mutuncin iyalinka da mu 'yan uwanka. Ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda. In ka yada ka huta da ƙuda, sai ka samu kwanciyar hankali, sai ka yi bacci a cikin natsuwa. Waɗanda suke ganin za su iya yafe maka ma sai su maka afuwa saboda ka raba su da jidali. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan.
Damo ɗan Mamuda, bashar damo jikan Abdu, yana kallo suka cuta shi, yana kallo suka kwara shi, bai ce komai ba na mai ɗaki, Mamman ya ba su